Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 11 ga Nuwamban 1995, ƙungiyar ƙasashen Commonwealth ta dakatar da Najeriya sanadiyar kashe Ken Saro-Wiwa. Kenule Beeson Saro-Wiwa shahararren marubuci ne kuma mai shirye-shiryen talabijin da ya juye ya zama ɗan rajin kare haƙƙin muhalli. Ya yi gwagwarmaya da gwamnatocin soji na Janar Babangida da Janar Sani Abacha da kuma kamfanin man fetur na Shell kan gurɓata muhallin ƙabilarsu ta Ogoni da ke yankin Niger Delta. A matsayinsa na jagoran ƙungiyar ceto al'ummar Ogoni, wato Movement for the Survival of the Ogoni People, MOSOP, ya yi ta shirya zanga-zanga da bore. Hakan ta sa kamfanin Shell ya dakatar da haƙar man fetur a yankin Ogoni a shekarar 1993. A ranar 24 ga Mayun 1994, 'yan ƙungiyar MOSOP suka kashe sarakuna huɗu na ƙabilarsu da suka ce suna haɗa baki da gwamnati su ci amanar al'umma. Don haka aka kama Saro Wiwa da sauran shugabannin MOSOP guda takwas. Bayan da aka gurfanar da su gaban shari'a, sai kotu ta yanke musu hukuncin kisa ta hanyar rataya. Amma da yake Ken Saro Wiwa ya samu karɓuwa a ƙasashen duniya, gwamnatoci da dama sun roƙi shugaban ƙasa Janar Sani Abacha kar ya zartar da hukunci. Sai dai rahotanni sun ce, baya ga ainihin laifin da aka kama Saro Wiwa da shi, akwai jiƙaƙa tsakaninsa da Janar Abacha. Domin kuwa lokacin da Saro Wiwa yake kwamishina a jihar Rivers, shi kuma Abacha shi ne kwamandan barikin soji da ke Fatakwat. A wannan lokaci sun ƙulla abota mai ƙarfi har suka shaƙu da juna. Don haka, da Abacha ya zama shugaban ƙasa, ya yi ganawar sirri da Saro Wiwa. A nan ya buƙace shi da ya ƙyale Shell ya ci gaba da haƙar man fetur a yankin. Shi kuma Janar Abacha ya yi masa alƙawarin za a biya su diyyar ɓarnar da aka yi musu. Kuma tun da Saro Wiwa ya bijire, Abacha ke ganin ya raina shi ne kawai saboda wancan zaman da suka yi a baya. Bai san labari ya sauya ba, don haka ƙememe Abacha ya ƙi masa afuwa. Kuma ma don ya baƙanta wa ƙasashen Turawa, sai ya bari sai a ranar 10 ga Nuwamban 1995 da aka buɗe taron ƙungiyar Commonwealth a ƙasar Spain ya sa aka rataye su. Wani abu ya yi matuƙar tada hankalin Turawa da abokan ƙawancensu na Afirka. Da haka cikin wannan daren, shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Nelson Mandela ya jagoranci shugabannin ƙasashen Afirka renon Birtaniya, inda suka buƙaci a dakatar da Najeriya daga ƙungiyar. A rana irin ta yau kuma, wato 11 ga Nuwamban 1995, ƙungiyar Commonwealth ta dakatar da Najeriya. Nan take kuwa aka kori ministan hulɗa da ƙasashen waje na Najeriya Chief Tom Ikimi daga ɗakin taro. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kashe su Saro Wiwa, Tarayyar Turai ma ta yi, har kuma ta ƙaƙaba wa Najeriya takunkumin hana sayar mata da makamai. Da Birtaniya da Amurka su kuma suka janye jakadunsu tare da haramta jagororin gwamnatin Najeriya shiga ƙasashensu. Shi dai Janar Abacha ko a jikinsa sai ya karkata akalan Najeriya zuwa hulɗa da ƙasashe irin su China da Koriya ta Arewa. Sai a ranar 29 ga Mayun 1999, ranar da aka rantsar da shugaban mulkin farar hula Chief Obasanjo, Najeriya ta sake komawa cikin ƙungiyar Commonwealth. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.